Na san yana nan ya samu labarin zaki aure.
Ai ya san zan yi aure. Kuma na san yana can yana baƙin ciki. Kuma kin san wani abu ne? Ya daɗe yana faɗa min cewa idan har na rabu da shi, ba zan taɓa samun miji kamar shi.
Ai dole ya ce haka, tunda shi autan maza ne. Ni da mun kwata-kwata bai mun ba, wallahi dan kuna tare da shi ne ban nuna miki ba, amma da mun can ni bai mun ba.
Ji hankaka gabansa fari bayansa baki.
Jiya ai na wuce shi yana zaune a mota. Na gan shi ya yi tagumi, ya haɗa kai da gwiwa, ya yi zugum. Na ce a raina wannan ma kaɗan ka gani, mugu kawai.
Ai Sadiq ba abin tausayi ba ne ba. Kuma tagumi yanzu kan ya fara da tunani. Saboda ban zalunce shi ba. Kuma zai ga abin da zai faru.
Ni ma dai ina gama muku zaki koma.
Sai yanzu ake kunshin?
Ko wani ranin ga Allah baiwa ne. Kin gani Sadiq ya mata butulci, amma gashi nan Allah ya saka mata da wanda ya fi shi.
Ai kun san duk mutumin da bashi da haƙƙi a kan mutum idan aka zalunce shi Allah yakan saka mishi.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne amarya.
Ku shiga daga cikin Umma tana Eh, tana ciki.
Tana nan ciki?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A wasu kango.
Sannu ki da zuwa.
Yawwa. To. Kwana biyu.
To ai na zaci laifin da shi ne baki zo ba.
Ke ba wani laifi. Jarabawa su nake yi. Yanzu haka ma daga makaranta nake. A gajiye nake lilis, yunwa sai kwakula ta take. Na ce bari na biyo gidanki cika ciki na sannan na wuce gida.
Kin ga kuma ban san za ki zo ba. Don ko girki ban yi a cikin gidan nan ba.
Ai tun da na zo yanzu sai ki tashi ki je ki ɗaura, dan in kin ga na bar gidan nan to na cika ciki na nak.
Kin san wani abu? Kin ga Mansur ne ya fita zai je ya kawo mana abinci. Wallahi kin ga har yanzu bai dawo cikin gidan nan ba. Ni kaina ma yunwa nake ji.
To fa gaskiya in dai haka ne akwai matsala. Daga fara yin aure a ce an fara samun matsala irin wannan? To bari ni in tafi.
Shi kenan, dan Allah ki haƙuri.
A'a haba. Haba Rukayya, yake ce wata baƙuwarki? Ai ke nake tausayawa. Saboda aure ba a je ko ina ba a ce an fara samun haka, ai da matsala.
A baba da shi.
A'a, Alhaji Mansur.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya
Wallahi.
Lafiya dai ko?
Lafiya, na zo amsa kuɗin nama ne.
Wani kuɗin nama ko baba da shi? Ni da rabona in je a amshe min nama ai an ɗan kwana biyu.
Eh, a dama ba kai ka amsa ba. Mai ɗakin ce ta turo aka amsar maka.
Matar ta kenan?
Ita.
Na nawa ta karɓa?
Eh, to da yake ta karɓi na 5,000, ta sake karɓar na 5,000, kaga 10,000 kenan.
Wallahi ban sani, amma ka yi haƙuri zan neme ka.
To, Aliyu Mansur, dai a riƙa yi ana duba al'amuran nan. Kada a riƙa yin kashin dankali na sama ya danne na ƙasa.
Ka yi haƙuri zan neme ka.
Saboda jarin nan da kake gani ɗan talautawa take yi.
Ka yi haƙuri ba komai zan neme ka insha Allah.
To na gode, na gode.
Ba komai. Yawwa.
Yawwa.
Rukayya! Rukayya!
Waye ake kika je kika karɓo nama wajen Baba Dash?
Ban gane waye ake na je na karɓa ba. Yanzu dai ina buƙatar naman na tura an karɓo min shikenan.
Amma me yasa baki tambaye ni ba? Za ki je ki gaban kanki. An gaya miki a banza nake samun kuɗi ne?
Haba Mansur. Yanzu dan na aika an karɓa min nama shikenan za ka zo ka ringa tada jijiyoyin wuya?
Kin ma kaciyar ina ce?
Ke mahaukaciyar ina ce da za ki je ki karɓo nama har na 10,000 ba tare da na sani ba.
A'a. To baƙi ne shine na tura aka je aka karɓo min. Yanzu dan na karɓi naman 10,000 kacal shi da za ka ce min mahaukaciya?
To amma dai kin san ba ni da kuɗi. A ina zan nemo kuɗin sa? Sata zan je in je in yi kome.
To amma kin san ai bani da kuɗi. A ina zan je in nemo masa kuɗinsa? Sata kike so ni je ne?
Amma dai ka bani kunya. Ka bani kunya a cikin maza wallahi. Haba. Ban taɓa tsammanin kana ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen ba wallahi.
Kuma daga yau duk wanda kika karɓi kayansa a layin nan, ke za ki je ki biya shi kuɗinsa. Gafara da Allah.
Wanda muna ta taya ki murna kin samu yaro sabon jini wanda za ku wala tare da shi.
Sabon jini ko sabon wahala. An yi masa gaba ɗaya ya fita rayuwata wallahi. Wallahi da zaman gidan nan gwara zaman gidan Sadiq su dubu wallahi ya fi min wannan auren da nake yi.
Gaskiya in haka ne Mansur bai yi ba. Mata ɗaya, ke kaɗai, amma a ce ya kasa kulawa da ke? To nan gaba kuka fi haka yawa kenan ya abin zai kasance?
Yawa ina?
A nan gidan mana, kwana nawa ne za ku fara tara yara?
Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ni tara ƴaƴa a cikin gidan nan. Ni kaɗai ma bai iya riƙe ni ba, ballantana in tara mishi ƴaƴa a cikin gidan nan. To, in tara mishi ƴaƴa a cikin gidan nan? Ai wannan auren namu babu inda zai je. Ina kallon lokacin ƙalilan ne aure na zai ƙare a cikin gidan nan.
Gaskiya abun bai yi daɗi ba. Kin ga Sadiq ya samu yadda yake so kenan.
To ya za a yi? Kaddara ta riga ta. Allah ya kyauta. Ke dai a sha'ani kawai amin.
Me kike har yanzu baki bacci ba?
Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin? Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin baka dawo ba, ka bar ni cikin wannan tsohon duhu?
Na mance ne ban gaya miki ba. Muna da wasa yau kuma ƙwallon dare ne.
Amma kai mun adalci kenan? Da za ka tafi ka bar ni irin cikin wannan lokaci, ya zamto sai ƙarfe 1 sannan za ka dawo gida?
Wa zai shigo ya kama ki? Idan na fita waje ina doguwar hira, a ƙasar ina kaiwa 12 ko ƙarfe 1.
A da kenan da kake kai kaɗai. Amma yanzu ina so ka san cewa ka ajiye mace, kuma babu macen da za ta so mijinta ya tafi ya ringa kai mata irin wannan lokacin bai shigo gida ba.
Shikenan, zan yi ƙoƙari in rage lokacin da nake kaiwa. In kin kammala sai ki kashe wutan falo. Ok, na ma manta. Ba abin da za ki ɗauka a ciki ba, saboda in na shiga na kwanta ba na son a tashi. Kin ji? Ya haka yi?
Ba wani kayan ɗaukar.
Ba na siyo kayan ti shekaran jiya ba.
Kayan titin da ka kawo madara gwangwani biyu ne, tun shekaran jiya shi ne har yanzu za ka same shi? Ka tashi kawai ka je ka siyo saboda na daɗe da ɗaura ganyen.
Gashi. Kuɗin adaidaita sahu mana.
Ba cewa kai za ka kai ni ba?
Akwai uzurin da yake gabana, ba zan samu zuwa.
Amma gaskiya Mansur, ba na jin daɗin abin da kake yi. Ya za a yi mai da kai za mu je unguwa sai da na gama shirya gaba ɗaya yanzu ka ce ka fasa? Kai mun adalci kenan?
Ba ki ji ba ne na ce miki akwai uzurin da yake gabana. Ko dole ne idan za ki fita waje ta ki sabgar sai na ɗauke ki na kai ki? An gaya miki ni bawan ki ne?
Kai ba bawa na ba ne ba. Kai ba bawa na ba ne ba. Kuma insha Allahu daga ranar ne kamata yau ba zan ƙara ce ka kai ni ko ina ba. Na gode, ko da ƙafata ne zan tafi.
Kawai mutum dan ya yi aure shi kenan. Daga wannan sai wannan.